Barkanmu da wannan lokaci. Yanzu haka gani tare da Autan na Aisha, ɗan wasa daga ɓangaren Gurmaɗa, wanda na san duk wanda ya ga wannan shigar ta Autan na Aisha ya san kila akwai wani abu da ke tafe da shi, wanda na san dai kafin ma ya gaya min ni bari ɗan fara tsegunta masu gidansa irin su Alhaji Usman Benin Republic, babban mai gidan Autan na Aisha. Alhaji Usman Benin Republic, akwai yaronka ɗan wasanka yana da ajo ranar Ladin nan, kuma na san cancanta ta sa za a yi masa ajo. Akwai irin su shi shugaban Gurmaɗan Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashi Ankari. Amma dai kada in cika ku da surutu, bari an fara da Autan na Aisha. Autan na Aisha, wannan na ɗan yi riga malam masallaci ne. In na ɗan ambato wasu masu gidajen ka guda biyu. Zan ɗan baka lokaci ka ɗan gaida masu kallo tukuna.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masoya na duniya gaba ɗaya, Gurmaɗa, Jamus, Kudawa, duk ina muku fata alkhairi, kuma ina gaida kowa da kowa, ina muku fata alkhairi. Mai magana na kunnan Autan na Aisha mai dambe.
Wani na ga Autan na Aisha, ko dai ni na ga yanzu daga an taɓa ka turanci ne kawai. Daga an taɓa ka turanci ne Autan na Aisha. Wai ko dai Hausa ta ɗan fara ɓaciya ne.
Kawai yanayi ɗaya ne ya so ya kasance canzawa.
To Autan Aisha, kana da aji wannan ladi ne.
Allah da.
Kuma na san kafin in baka lokaci ka gayyaci waɗanda kake so ka gayyata, na san Gurmaɗa ba daga nan ba wajen aka ce dambe, ko baka son su, in aka ce dambe dole ka sallama Gurmaɗa. Dan su na san Gurmaɗa ɗan yau gaba kaɗan. Dan na san aka ce Gurmaɗa, in aka ce dambe, ko baka ƙaunar Allah dole ka ce Gurmaɗa suna dambe kuma ba sa tsoron dambe. Wannan shaida ne, ko ana son ku ko ba a son ku dole a faɗi haka. Wannan gagarumin ajo da aka shirya maka ranar Ladin nan, wanda za a yi maka shi a nan jihar Nasarawa, na san ka gayyaci 'yan dambe abokanka mayaƙa.
Da yawa ma.
Zan so ka gaya wa 'yan kallo gaskiya wa da wa ka gayyata wanda kake da tabbacin zai zo. Ka san dai akwai Alasan a wannan gidan, ya zo na jihar Nasarawa, ka gan shi a ido da ido ko?
Na gan shi.
To wa ka gayyata wanda zai doki irin su Alhassan, zai doki irin su yaransa da ya zo da shi Buhari, zai doki irin su wannan Jiniyo Ramadan, zai doki irin su Ayi kullum.
Jiniyo. Ayi kullum.
Wa ka tanada wanda ka tabbatar ka gayyato su, wanda zaka san za su doki waɗannan jarumai, banda irin su waɗanda suke wannan gida, irin su ɗan daba Bahaushe kenan, irin su Sha'aike duka, wa ka tanada? Akwai da Bagon Alkawaji da mun yi na wannan gidan, shi ba a magana gayyata, shi da mun yi na wannan gidan a zaune. Wanda ka gayyato, dan na kaman Bagon Alkawaji kaman ya rotse.
A'a, ba roƙewa wallahi.
Ba
Kai Bagon Alkawaji ai ƙarfe ne, ƙarfe ne maci ƙara.
Allah na kaman ya yanzu kaman tsoron dambe yake.
Kai wallahi ba zance
Yanzu mu aje Bahagon Alkawoji, wa ka gayyata wanda za su daki waɗannan jaruman ranar Ladin?
Kamar wayan
Ka za ka ta mana in sauka ranar Ladin nan, wanda ka san kai ranar Ladi dai na san kai mayaƙi ne. To ranar Ladin nan ka san ba yaƙi a tare da kai.
Ina nan zaune ina duba.
Kana nan zaune kana duba masoya, kana duba ta ina naira za ta bullo.
Gaskiya.
Haka ne? Kuma kana duba ta ina, wato kai dai abinda a lokacin na san idan kana kan kuɗi. Ko? To wa kake so ka ga waɗannan wanda ka gayyata sun doka, dawa dawa ka gayyato wanda su doki waɗannan jarumai da na lissafa?
Gaskiya waɗanda na gayyato kuma tabbas tabbas na san suna nan tahi. Kaga dai Dogon Bahagon Zayyanu kwamfan shi na sani yana nan tahi. Kaga wannan Mani Jiniyo kwamfan na sani yana nan tahi. Garkuwar Kurma na sani yana nan tahi. Shagon Ɗan Ashibi na sani in Allah da gobe Juma'a wa'yanga duk za su shigo daga da Bahagon Washa. In Allah da Buhari Shagon Yalo shi ma yana nan zai shigo in Allah da.
To kana ganin waɗanda za su iya da waɗannan jaruman da na lissafa a ɓangaren Jamus?
Duk za su iya da mai doka in Allah da.
Akwai ɓangaren kudu wanda na hangi jarumai irin su Dogon Sisko, irin akwai jarumai dai a ɓangaren kudun nan irin su 'Yar Mage, waɗanda ka lissafo fa ɗin nan na kamar ba su iya.
Kuma na da wani esco baya na fa.
Waye Esco?
Akwai sabon wani yana nan sama hanya.
To Ga kuma na hangi dogon ɗan gundama.
Kuma zo ɗan guda kuma sanguna nan fa. Sanguna nan tahi. Na sani kuma na sani Allah yana nan tahi.
To bara mu fara, autan na Aisha. Bara mu fara da damben farko wanda kai kake sha'awa. Wanda damun kana da ciki. Kana so ka haifi wannan damben. Kana da ciki da wannan damben, musamman 'yan wasa na ɓangaren Jamus. Wanne damba kake so ka fara ganin an yi shi, kila ko a kwale ku ko kuma ku kwale? Ka san da yawa muna cewa maybe ajo naku damba naku.
Haka take.
To in aka samu matsala kuma ajo naku kisa taku. Ka gane? To wanne dambe kake so ka ga an yi a gabanka wanda kake so ya burge 'yan kallo, wanda 'yan kallo za su yi ƙoƙari su ga kaga sun zuba maka naira saboda murnar wannan damben?
Gaskiya wani dambe nike so in gani. Ina son in ga damben ayi kullun da dogon bahagon Zayyanu. Ina son in ga damben Alasar da Mani Jiniyo ko da Garkukurma. Ina son in ga damben nan.
Shi kake so?
Ina son in ga damben nan.
To idan muka tafi ɓangaren kudu fa, wa kake so wanda suke wannan gida irin su Dogon ɗan Gunda, irin su Bagon Ali Kawoje, akwai dai waɗanda na san su, dogon wanda na ga ya zo jiya ɗin nan, Dogon ɗan Ladi na Geza. Wa kake so ka ga ya rafki kan Dogon ɗan Ladi na Geza?
Ina son in ga dogon ɗan Ladi na damben dogon ɗan Ladin Geza da ƴar mage.
An taɓa yi?
Ba a to ko an taɓa yi, ban taɓa ganin damben nan, kuma ina son in ga damben nan. Duk mugun dambe ce.
Dogon ɗan Ladi ko?
Mm.
To irin su Dogon ɗan Gunda wanda da yawa na ga ana ɗan rarrafke shi. To ban sani ba ko zai ɗau fansa, wa kake so Dogon ɗan Gunda ya rafka?
Gaskiya ina son a maimaita damben shi da shi da Abdullahi Shagon Bahagon 'yan sanda.
Akwai ya sun taɓa yi a gaban ka?
Ba taɓa, ina da son a yi damben nan.
To autan auta fa, wa kake so ya daka shi kuma?
Auta autan. Kasan suna mugun yadda dambe da shi da Buhari Shagon Yalo ko? To ina son in ga damben nan.
To autan na Aisha, na san kamar yadda na faɗa da farko, ajo in aka ce za a yi ajo, to a shirye kake ka gayyaci masu gidaje wanda wannan ajo dai da shi kuke alfahari.
Gaskiya. Gaskiya.
Kuma shi ne wanda za a iya cewa a shekara ko a watanni in an maka shi za ka je kai alfahari, Maybe ka je ka ga iyayenka ka kai musu wani alkhairi ko ƴan uwa, in kana da mata ka je ka ga matarka, maybe tsawon wani watanni da baka gida ka je ka ganta, ko kuma ka je ka ga iyalinka sa maka iyayenka sa maka albarka.
Haka ne. Gaskiya.
Eh, na san kana da masu gidaje.
Gaskiya.
Bari an fara baka minti 2. Wa da wa kake so ka gayyata wanda gayyatan nan na san ko ba su zo ba aljihunsu ya zo?
Gaskiya ina gayyatan irin su babban mai gidanmu gaba ɗaya ƙwal anda duk duniya da shi muka alfahari, da Allah muka alfahari, da shi muka alfahari, Alhaji Akashi Ankari, muna alfahari da shi. Mai gida Murtala, ina gayyatan ka. Alhaji Usman Osho, ina gayyatan ka. Alhaji Usman Mallabi na can Nijar, ina gayyatan ka. Ina gaida mai gida Sidi na Sakkwato, Sidi na Sakkwato, babban mai gida, shi ma ina gayyatan ka. Ina gaida wannan kowa dai, ina gaida alhajin kowa da kowa, ina ma kowa fata alkhairi. Da gehen kudu ko ina gaida, ina gayyatan washen soja, ina gayyatan dai sauran dai kudawa dai, ina gayyatan ku ajo na ranar Lahadi. Arewata ina gayyatan ku Alhaji Zulmi, ina muku fatan alkhairi. Duk dai wanda a Jamus dai, ni ne na autan na Aisha, ina gayyatan ku ajo na Allah kai mu ranar Lahadi. Da Allah ina muku fata alkhairi kuma ina gayyatan ku don Allah a ba da haɗin kai a zo wannan ajon nau ranar Lahadi.
Na san autan na Aisha a baya ka ɗan ɓata wa arewatawa rai.
Gaskiya.
Haka ne?
Haka ne.
Ka ɗan ƙwaƙƙwale musu ɗan jarumai kaɗan a damben da kai a musamman dai a shekarun a kwanakin ba wannan watannin ba ko shekarun baya da suka gabata.
Gaskiya haka ne.
Akwai abokan wasanka irin su Ɗan Ali.
Gaskiya.
Na san zan so a ce su Ɗan Ali sun halatto wannan ajo domin su ma a fafata da su a baje koli da su a ranar Ladi ɗin nan.
Gaskiya. Dan Ali kai ma ina gayyatan ka. Ya Allah da ina gayyatan ka, san shi ko da yake shi mutum mai mata, ka san shi kowane lokaci cikin uzuri yake.
Ka san shi ka san shi captain ne.
Eh. Ka san shi.
Me wannan ne kofur ne kai mata biyu yake da shi, ba irin ka ba ne sungul.
Ka gani. To ina da ma fata alkhairi, kai ma ina gayyatan ka ajo na.
Kuma ina gaida matanka, kuma ina musu fata alkhairi. Kowa ina gaisuwa kuma.
To masu kallon mu da sauraron mu, Autan na Aisha kenan kuka ji kuma irin jaruman da suka kamo hanya domin zuwa wannan ajo nasa ranar Ladi a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya, wanda za a gabatar. Kamar yadda na gaya muku da farko, akwai mai gidan Autan na Aisha, Alhaji Usman Benin Republic, wanda ke na san yana bakin ƙoƙarinsa. Akwai shi mai gidan Gurmaɗa gaba ɗaya kacokaf, shine Alhaji Yabinu Yusuf Kashi Ankari. Akwai irin su Bello Oscar, irin su Ahmad Makera, irin su Usman Osho ne ko ai sunansa? Usman Osho, irin su Usman Sokoto, irin su wato akwai Nura na Gulma, aboki a shi abokina ne ma, shi ma dole ma ya zo ai.
To ni mai gidana ne.
Shi Nura ni abokina ne.
To ni mai gidana.
Nura na Gulma dole ma ya zo, ko yana so ko baya so, ko ma yana ina, ko a kafa. Ni na baka umarni ma Nura, ka tako a kafa duk daga inda kake, ka yi rarrafe ka zo ajin Autan na Aisha.
Kuma da mai gida Salisu.
Alhaji Salisu Police, shi ma shi wannan muna tare da shi. Shi wannan in ya ce ma ba zai zo ba, ai sai na kai shi ƙara. Akwai Murtala dan sarkin Gwandu, shi ma na san wannan ba ma a magana shi damun shi na nan. Waɗanda nake so dole su zo, bara in lissafa maka, abokaina ne a Gurmaɗa.
Amma na yi butulci fa.
Eh, wane ne baka gaita
Na ba Alhaji Yahaya, Alhaji Siraji ɗakin gari. Gaskiya.
Alhaji Siraji ɗakin gari ina garin ma shi ai.
Gaskiya, to ina ma fata.
Yana na ai akwai wanda baraka ji mana a Autan na Aisha. Ai akwai wanda ko baka ambaci sunan su ba, ai su sun wuce ma ka ambaci sunan su. Sun wuce. Misali irin su Alhaji Siraji ɗakin gari, shi fa mataimaki ne na shugaban Gurmaɗa na ƙasa. Mataimaki. To ko dan mataimakin shugaba ba a gayyace shi, ai shi ya ma wuce a gayyace shi, sai dai ya gayyata ai. Shi sai dai ya gayyata. To ni waɗanda nake so in ga sun zo ajin nan ta, kamar yadda na gaya maka, Nura, na ce masa ko ina ke yi rarrafe, wallahi inda yake to yi rarrafe ya zo. Akwai aboki na Ahmad Makera.
Kuma da ka ga Nura na Gulma ka kashe an kare.
Yawwa, to akwai aboki na Ahmad Makera, shi ma duk inda yake, duk inda yake, ko a kafa ya tako. Ni ban ma san ya aiko da kuɗi, ban san aiko da kuɗi, ya tako ya zo, ya zo duk inda yake. Na san shi gurmaɗoɗi ɗin wanda na san diehard ne, wato ƴan amutun Gurmaɗa ne, irin su nake ambata, irin su Ahmad Makera ɗin, irin su Nura na Gulma, irin su Usman Osho, irin su ga sunan dai da yawa, irin su abokina Usman Sokoto da zai sauransu. Waɗannan lazim ne su Bello Oscar, lazim ne su zo wannan ajo naka. Da haka ku ba ma gayyata ku nake ba, ba ma gayyata ku, kawai dole ne ma ku zo. Haka ne?
Akwai wasu Lagos fa.
To su waye a Lagos? A Lagos mun dan musu afuwa, su aiko sako.
Ina da wasu Lagos, ina da wani babban soja mai gidana na Lagos, ina ma fata alkhairi, kuma ina gayyatan ka ajo. Ina da Alhaji Usman, ina Lagos, shi ma ina gaisuwa, ina mai fata alkhairi, ina gayyatan ku dai ajuna, iyayen gidana waɗanda an Lagos, su ma ina gayyatan su. Ina gayyatan su ajuna.
To kamar yadda na gaya maka, su waɗannan su ba ma buƙatan muke wai na Lagos za ku yi aiko da saƙo, mun yadda. Amma na nesa ɗin nan, na kai na nesa mun yadda ku aiko saƙo, amma na kusa kusa ɗin nan su wannan dole ne ku zo. Kamar irin wanda suke su irin su Ahmad Makera, irin su Bello Oscar, irin su Nura na Gulma, irin su Usman Sokoto, irin su ga sauransu dai. Su wannan ba ma buƙatan ku aiko saƙo, ku zo da ƙawahuwanku. To mune muku fatan alkhairi a wannan ajo na babban yaron ku Ahmad, wato Autan na Aisha.
Yaƙi can baya, wanda ya muku yaƙi can baya.
Amma sun ce kai sanyi yanzu.
A'a, bai sanyi ba.
Allah sun ce kai sanyi.
Wallahi bai sanyi ba, sun sani.
Sun ce da zaka dawo da yaƙin nan. A'a, da ka tan ga maka saƙon su bana. Sun ce da zaka dawo da yaƙin nan irin na da. Da kaga kuɗi na sauka a wata.
Ya ila ila ila.
ODI.
Galma ta riga tana son ta karya, amma sauran aiki. An galma ba ta karewa. Alhaji ka ashe an kare kana jiwa. Amma a bari in je gida in dawo. Zan yi sabon shiri. In Allah da yardan mai duka, ina so in na je gida na yo shiri kawai za a halba, za a gani ni Kano, za a gani da yardan mai duka in Allah da.
To To masu kallo, Autan na Aisha kenan muke gayyatar 'yan kallo kudu arewa Gurmaɗa domin ziyartar ajansa a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban
aiki can. Ina ma kowa ma fata alkhairi, ƙungiyar dambe na duk duniya gaba ɗaya, ko ku fa ina gayyatan ku ajuha.
Duk wani ƙungiya da duk ƙungiyar wani ƙungiya da adda damben duk duniya, ni Autan Nashi ina gayyatan kowa.
Kai ka san wa na manta da shi?
Ah.
Kan akwai Bigi Sokoto.
Tat, la ilaha illallah, manya manya na manya ne, inda babu ta aka ruwa.
Bigi Sokoto, Bigi. Na rantse da Allah Bigi, jiya ma mun yi waya da shi.
To.
Na rantse da Allah Bigi, kai ma ba ma son saƙonka. Kai ma kafa da kafa muke so ka taso ka zo.
Confirm.
Jirgi zaka biya ka zo. Haka ne?
Jirgi zaka biya ka hau.
Yawwa, Bigi Sokoto gurma da ne, mun san ba mis ba maja. Dan haka Bigi Sokoto, kai ma ba ma buƙatar saƙonka ya zo ta account. A'a, kai muke so mu ga mun zo ka liƙa kuɗi mun ɗauka a bidiyo mu ga fuskanka. Ko ba haka bane?
Confirm ne, haka ne.
To mune wa kowa fatan alkhairi, mune wa kowa fatan alkhairi, mune wa kowa fatan alkhairi. Allah ya kawo kowa lafiya.
Kowa ina gayyata. Duk wata ƙungiya da adda dambe duniya, ƙungiyar dambe ita ma ina gayyatan kowa, ɗaya kowa ba, ina gayyatan kowa da kowa. Ni Autan Nashi ina gayyatan kowa, kuma ina muku fata alkhairi. Na bakku lafiya, Allah ya kammala lafiya.
To masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.